Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hawaye masu zafi suka wanke wa Nura fuska. Wani irin zafin Hajar yake ji sosai, don a ganin shi duk ita ta ja mishi da yanzu an jima da yin aurensu. Haka ya tashi jiki ba ƙwari ya fita daga gidan ya nufi inda ya baro dabbobinsu tare da abokan shi. Haka kuwa aka yi, ran Juma'a aka kai kuɗin auren Nura da Dije. Su Innar Hajar sai kawai ji suka yi an kai kuɗin auren Nura. Inna kuwa ta shiga damuwa ba kaɗan ba, don ba ta da babban burin da ya fi daga auren Hajar ko don ta huta da tsegumin mutanen garin. Baffa kuwa ko a kwalar rigar shi sam bai wani damu ba, sai ma addu'a da ya yi a kan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Uwar gayyar ma bata wani damu ba, sai cewa ta yi Allah ya raka taki gona. A fusace ya shigo gidan kamar zai tashi sama, Momi na zaune a falo. Ta buga uban tagumi tana jin duniyar na juya mata. Tabbas abin da suka shuka suke girba. Ta rasa babban ɗanta, yanzu kuma tana neman ta rasa ‘yarta wadda ita kaɗai ta rage mata a yanzu. Ke Hindu, ni za ku tozarta a garin nan? Ni za ku zubarwa da mutunci? Wato kin haɗa baki da ‘yarki kuna son ku ga bayana ko? In ba haka ba, ta yaya ina matsayi da takarar gwamna a jihar nan amma ki yi saken da za ki bar ‘yarki ta faɗa wannan halin? Duk wani wajen iskanci za a same ta a wajen. Ya kike son mutane gari su kalle ni in suka san cewa ‘yata ‘yar ƙwaya ce? Sannan abokan adawata kin sani in har suka san da wannan matsalar to na kaɗe har ganyena. Yanzun ta kai har ofis ake isko ni ana gaya min abin da yarinyar nan ke yi a garin nan. To wallahi ki ja mata kunne, in ba haka ba wallahi daga ke har ita sai kun yi da na sani. Kin dai san waye Saminu Suleiman. Daga haka ya juya fuhu ya bar falon. Hawaye ne suka zubo wa Momi, tana jin zuciyarta kamar za ta fashe tsabar baƙin ciki. A hankali ta ce, ya Allah, wannan wace irin masifa ce daga wannan sai wannan. Dole zan ɗauke Amna daga garin nan har zuwa wani lokaci, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Ta san halin mijinta sarai, zai iya kawar da duk wani mahalukin da zai kawo masa cikas daga cikar burin shi na zama gwamna. Amna kuwa bata ma san yana yi ba, tana ɗaki kwance sai sharar barci take. Daidai da takalmin ƙafarta bata cire ba, shekara 2 kenan da ta jefa kanta a wannan halin. Sanadin ƙawarta Lawisa, tun bayan da ta tabbatar da cewa ta rasa masoyinta da gaske, ta ɗauki damuwar duniya ta ɗora wa kanta, kullum cikin kuka da damuwa take. Wanda har hakan ya haifar mata da ciwon zuciya mai tsanani. Da wannan damar ƙawarta Lawisa ta yi amfani wajen cusa mata ra'ayin yin shaye-shaye. A cewarta, kayan maye su ne kawai za su taimaka mata wajen kawar mata da duk wata damuwarta. Alhamdulillah, yanzu jikin Baba ya yi sauƙi sosai zuwa wannan lokacin. Sun fawwala wa Allah komai, sun ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Duk da a da Baba ya so su bar garin gaba ɗaya saboda yadda yake jin garin ya mishi ƙunci da zafi. Sai da ƙyar Yaya Suleiman ya shawo kan shi a kan ya haƙura ya bar wa Allah, tunda in sun bar garin ba su san inda za su nufa ba. Wannan ya sa ya haƙura dole don ba yadda zai yi. Sai dai har wannan lokacin ba ya jin daɗin zaman gidan. Abubuwan da suka faru a baya sun kasa gogewa a zuciyar shi. A cikin wannan lokacin ne wata annoba ta shiga rigar su Baffa Ja'in, inda dabbobinsu suka ringa mutuwa, kusan kullum sai sun rasa wasu daga cikin dabbobinsu. Wannan abu fa ya tashi hankalinsu matuƙa, gaba ɗaya 'yan rigar sun ɗaga hankalinsu, kun san Fulani da shanu. A cikin sati ɗaya sai ga shi sun tafka asara mai yawa, sun yi iya bincikensu don sanin abin da ke faruwa da dabbobinsu, amma ba su gano komai ba. Wannan ya sa manyan cikinsu suka yanke shawarar tashi daga garin gaba ɗaya. Asalin su Baffa Ja'in Fulanin yawo ne, ba su da takamaiman wajen zama. Duk inda suka ratsa suka ga cewa wajen zai masu, to za su yada zango a nan na wani lokaci. Wani wajen sai sun yi shekara ɗaya, wani biyu, wani ma ba za su wuce wata 6 ba. Ya danganta da yanayin wajen idan ya yi masu.
Kuma a haka duk inda suka yada zango, in wata daga cikin 'ya'yansu ta sami mijin aure a garin, in dai har sun yarda da tarbiyyar shi, to za su ba shi auren 'yarsu. Kuma a haka in lokacin tashin su ya yi za su yi tafiyarsu su bar ki. To fa daga nan sai dai in kuna da rabon kuma ganawa da juna. Tunda ba su da takamaiman wajen zama, sai dai za su sanar da mijin ainihin inda tushensu yake ko don wata rana. Duk inda suka gaya musu, to kowannensu zai ɗibi iya inda yake so ya kafa 'yar bukkar shi, babu zancen wani zagaye gida da sauransu. Sai dai suna ba wa juna tazara a tsakaninsu. Duk inda suka sauka ba sa taɓa jin daɗin zama, ba su taɓa jin daɗin zama ba kamar wannan jejin ba. Duk kuwa da irin yadda dajin ke da haɗari, amma su kam sosai suke jin daɗin zaman shi, saboda jeji ne mai yawan fadamu da ƙoramu ga ni'ima. Babu wani waje da suka taɓa daɗewa irin daɗewar da suka yi a wannan wajen, amma ɓullowar wannan al'amari ya sa dole Ungulu za ta koma gidanta na tsamiya. Nan suka yanke shawarar nan da kwana 3 za su yi hijira daga wannan nahiyar zuwa wata. Lokacin da Baffa ke sanar da ahalin shi, sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba, don sun yi sabo da garin ba kaɗan ba. Sai dai duk tashin hankalin da suke ji bai kama ƙafar wanda Hisham ya tsinci kanshi a ciki ba. Ya ji wani gingimemen tashin hankali wanda ko lokacin da zai bar mahaifar shi bai ji irin shi ba. Tuni abubuwan da suka wuce suka fara dawo mashi. Tuni kanshi ya fara juyawa yayin da idon shi suka ƙanƙance suka shige ciki. Bayan wani irin ja da suka yi kamar an watsa mishi barkono. Me yasa rayuwa take zo mishi da abubuwa marasa daɗi ne irin wannan? Ya rasa kowa nashi lokacin da yake buƙatar taimako, Allah ya haɗa shi da Baffa da iyalan shi. A yadda suka ɗauke shi har mantawa yake da cewa su ɗin ba 'yan uwan shi ba ne. Ya sakankance da su sosai, sai ga shi ƙaddara za ta kuma shiga tsakanin shi da farin cikin shi a karo na biyu. Hawaye masu zafi suka gangaro daga kyawawan idanun shi, yayin da numfashin shi har sarƙewa yake tsabar tashin hankali. Ashe da yake ta cewa zai tafi ya bar su, ashe ba zai iya aikata hakan ba. Bai tabbatar ba sai yanzu da yake ganin ƙaddara za ta raba su, yana ji kuma yana gani. Sai da gaban Baffa ya faɗi lokacin da ya kalli yanayin Hisham. Shi kanshi tunda suka yanke wannan hukunci yake cikin matuƙar damuwa da tashin hankali akan Hisham. Shi ne kaɗai damuwar shi tunda inda sabo sun saba da irin wannan tashin. To amma abin damuwar shi ne ya rayuwar Hisham za ta kasance, ya rabuwarsu za ta kasance. A hankali Baffa ya fara ba shi baki yana nuna mishi mahimmancin yarda da ƙaddara. Dan ya san a wannan lokacin dole za su rabu. Ya ci gaba da cewa ina tausayin ka sosai Hisham. Ina tausayin irin rayuwar da kake yi. Na san ba ƙaramin abu ba ne zai rabo ka da gida ba a cikin irin wannan yanayin, amma ina maka addu'a da fatan alkhairi a rayuwa. Sun jima suna tattaunawa shi da Baffa, duk da Baffa ne kawai ke maganar, wanda shi ma ƙarfin hali ne kawai yake yi. Hisham kuwa sam ya kasa magana ma, wani irin shock yake ji gaba ɗaya, jikin shi rawa yake yi. Gefe ɗaya kuma Habu da Halliru ne sai faman hawaye suke yi, ba su taɓa damuwa da tashinsu daga wani wajen zuwa wani wajen ba. Sai a wannan karon, saboda Hamma Hisham gaba ɗaya sun ɗaga hankalinsu. Gefe ɗaya kuma Hajar ce ta haɗa kanta da gwiwa, kuka take har na fitar hankali, saboda ta tabbatar da yanzun kam za ta rabu da Muniba da gaske. Kuka take har muryarta ya dashe, inda ta yi lallashin har ta gaji. Ga Muniba zaune kusa da ita. Ganin Hajar na kuka ya sa duk ta damu ta kasa sukuni, sai ma kukan da ita ma ta fara. A haka bacci ya kwashe ta a jikin Hajar. Duk ta maƙalƙale ta. Kallo ɗaya Hisham ya musu ya ji wani abu mai kama da tausayi ya daki zuciyar shi da ƙarfi. Wani tausayin Hajar da 'yar shi ne ya daki ƙirjin shi. Ya tabbata da za su yi kewar juna sosai. Musamman ma Muni yanzun kamun ta saba da rashin Hajar za ta wahala sosai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sam bai so 'yar shi ta shaƙu da kowa ba, don kar wani lokaci hakan ya zame musu barazana. Dare ya yi sosai amma ba su da niyyar tafiya su kwanta. Baffa ne ya ƙarfin halin yi musu magana akan su je su kwanta. Zuwa safe za su yi magana. Haka kowa ya tashi jiki a sanyaye suka nufi makwancinsu. Gaba ɗaya haka zuciyoyin waɗannan bayin Allah suka kwana cikin matuƙar damuwa. Ga wata irin kewa da suke ji tun ba su rabu ba. Hajar sam ba ta yi bacci ba tsabar kukan da take, sai dai akai-akai za ta ɗauki fitila ta haska fuskar Muniba. Sai ta jima tana kallon ta sai kuma ta fashe da kuka.
Kwance yake sam ya kasa rintsawa, zuciyar shi kamar za ta fito waje, idon shi kuwa banda tsiyaye da hawaye ba abin da yake yi. Yanzu haka za ku rabu da Baffa ba tare da ya san waye kai ba? Duk irin wannan halaccin da ya yi maka? Tabbas Baffa ya cancanci ya san ko kai waye. Wani sashi na zuciyar shi ya mishi wannan tambayar. Da sauri ya zabura ya tashi zaune yana faɗin tabbas ya kamata ya san waye ni, dole zan ba shi tarihina kafin rabuwarmu. Asubar fari sallah kawai ya yi ya nufi gidan Baffa, zuwa lokacin har jiri ke ɗiban shi, ga wani zazzaɓi da yake ji. Kasa shiga gidan ya yi saboda har yanzu garin da sauran duhun asuba. Shi kanshi ya san bai kamata ya zo yanzun ba. Sai dai kawai ya kasa haƙuri ne, ji yake kamar idan ya jima bai zo ba, zai zo ya tarar ba sa nan. Zama ya yi a wajen gidan inda ya haɗa kansa da gwiwa, ya ma rasa wane irin tunani zai yi. Ya shafe fiye da awa a wajen sannan Allah ya kawo Baffa ya dawo daga masallaci shi da su Habu. Har suka ƙaraso wajen shi bai sani ba don ya yi nisa cikin tunanin rayuwa. Dafa shi Baffa ya ce, Hisham, wane irin tunani kake yi haka ne? So kake ka haifar wa kanka da wani ciwo ne? Firgigit ya yi yana kallon Baffa. Ban san da zuwanku ba Baffa, ina kwana? Lafiya ƙalau Hisham, me yasa ka zauna a nan? Ai da sai ka shiga gida ko? Shiru ya bai ce komai ba. Daga nan su Habu suka gaishe shi, su ma suka ɗunguma suka shiga gidan tare. Inna na bakin murhu tana haɗa wutar da za ta dama musu kunu da shi, suka yi sallama suka shigo. Gaishe da Baffa Inna ta yi, kamun su Hisham su gaisar da ita. Zama suka yi a kan tabarma ɗaya, duk sun yi shiru kowannensu da tunanin da yake yi. Sai can Hisham ya numfasa ya ce, ina son magana da kai Baffa. Kallon shi Baffa ya ce, lafiya dai Hisham? Ko akwai abin da yake faruwa ne? Ba komai Baffa. Kawai dai ina son ka san ko ni waye. Ina son baka labari ne. Ina ji bai dace mu rabu a haka ba tare da ka san ko ni waye ba. Duk da ba ni da niyyar sanar da kowa asalin waye ni tunda na tsinci kaina a wannan sabuwar rayuwar. To na yi ƙudurin ba wanda zai san ko ni waye, to amma kai na ji ina son na gaya maka asalina da abin da ya rabo ni da asalina. Ya yi shiru sakamakon tuna abubuwa da yawa da suka faru da shi. Murmushi ne ya bayyana a kan fuskar Baffa, cikin farin ciki ya ce, tabbas na jima ina son sanin ko kai waye Hisham. Sai dai ba na son takura maka ne, shi yasa ban sake tambayar ka akan abin da ya rabo ka da gida ba. Zan yi matuƙar farin ciki idan har ka bani labarinka. Tashi Baffa ya shiga cikin ‘yar burkar shi sannan ya umarci Hisham da ya biyo bayan shi. Tashi ya bi bayan Baffa. Habu da Halliru har ma da Inna sam ba su ji daɗin hakan ba, don sun so su ma su ji labarin Hamma Hisham. Ganin hakan ya sa Inna ta ci gaba da aikin haɗa kayansu, yayin da Habu da Halliru suka fita wajen da dabbobinsu suke don duba lafiyarsu. Hajar kuwa tana cikin ‘yar bukkarsu ita da Muniba wanda bacci ya awon gaba da ita saboda rashin baccin da bata yi ba jiya. Sam bata san wainar da ake toyawa ba. A hankali ya buɗe bakin shi ya fara magana yana cewa, mun kasance 'yan asalin garin Sokoto a cikin garin Shuni. Mu Fulani ne, mahaifiyata da mahaifina duk 'yan Sokoto ne. Mun kasance ba mu da yawan zuri'a sosai saboda ƙarancin haihuwa da danginmu suke da shi tun tale-tale. Mahaifina da mahaifiyata 'yan uwan juna ne, auren zumunci aka musu. Mahaifiyata ita kaɗai ce a wajen iyayenta wanda Allah ya musu rasuwa tun tana yarinya. A hannun mahaifin Abbana ta girma. Kakana Malam Muhammad yana da matan aure biyu, kuma dukkaninsu 'yan uwansa ne da yake ba su cika auren bare ba a zuri'arsu. Inna Habiba ita ce uwar gida, sai Inna Indo, akwai zaman lafiya sosai a tsakaninsu da fahimtar juna. Inna Indo ita ce ta fara haihuwa a gidan, inda ta haifi ɗanta mai suna Abdullahi. Abdullahi na da shekara 4, ita ma Inna Habiba ta haifi ɗanta inda ya ci sunan Abdulrahman. Yaran sun tashi cikin tarbiyya da ƙaunar junansu. Abdullahi na da shekara 14 inda Abdulrahman yake da shekara 10. A lokacin ne riƙon mahaifiyata ya dawo hannun Malam Muhammad saboda rasuwar iyayenta, wanda suka rasa ransu ta hanyar gobara da ta tashi a gidan nasu. Kamin a kawo musu ɗauki har wutar ta ci jikinsu sosai. Kwanansu ɗaya Allah ya musu rasuwa. A lokacin tana da shekara 4 a hannun Inna Habiba take zaune. Malam Muhammad ya yi ƙoƙari sosai wajen tsayin daka don ganin yaran nashi sun sami ilimin Arabiyya da na boko. Bayan wasu shekaru a lokacin Maryam wato mahaifiyata ta zama budurwa sosai. A lokacin ne daga Abdulrahman Har Abdullahi suka nuna suna sha'awar aurenta. Ganin hakan ya sa Malam Muhammad ya ba ta zaɓi a cikinsu. Kai tsaye ta zaɓi Abbana wato Abdulrahman. Abdullahi da mamansa sun ji haushi sosai, wanda har sai da ta kai Abdullahi baya shiga duk wata harka da ta shafi Abbana. Ya ɗauki karan tsana ya ɗora mishi, kishi yake da shi sosai. Wannan shi ne mafarin lalacewar kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin mahaifina da yayan shi Abdullahi. Bayan wani lokaci aka yi bikin Abbana da Mamma. A nan cikin garin Sokoton suka fara zama. Shekara ɗaya da aurensu aka yi bikin Abdullahi da matar shi Asma'u, wadda suke kira da Nana, wadda ta kasance ‘ya ce ga abokin Malam Muhammadu. Abdullahi kasuwanci yake yi, yana yawon garuruwa, kuma alhamdulillahi yana samu sosai, yayin da Abbana ya dage a kan karatun shi, wanda ba shi da burin da ya fi a ce ya zama ɗan sanda wato police. Bayan gama karatun shi bai jima ba aka ɗauke shi aikin ɗan sanda kamar yadda ya karanta, inda ya fito da matsayin inspector. Ya yi farin ciki sosai, haka ma iyayen shi, inda ya fara aiki gadan-gadan cikin gaskiya da amana. Abbana ya kasance jajirtaccen jami'i mai kishin ƙasarsa, wanda gaskiyarsa ta sa ya yi ta samun ƙarin girma a wajen aikin shi. Inda daga baya aka mishi transfer zuwa Lagos, mafarin duk wata matsala. Sai da mamana ta shekara 7 sannan Allah ya bata cikina. Kuma har wannan lokacin suna zaune a Lagos, unguwar Small London. Sun yi matuƙar farin ciki da samun wannan cikin nawa ba kaɗan ba. Tun a lokacin suka ɗauki son duniya suka ɗora ma cikin. Sai dai cikin na ba ta wahala sosai. Duk wata kulawa da take buƙata to tana samu daga Abdulrahman. Sosai sai yake tsaye wajen ganin ya ba ta kulawa. A haka har cikin ya isa haihuwa. A wata safiyar Juma'a bayan masallaci Allah ya sauƙi Maryam, inda ta haifi ɗanta fari tas da shi. Ba abin da ya baro na mahaifin shi. Abdulrahman ya yi murna da farin ciki a wannan rana kamar ba gobe. Hakan ya yi ta sadaka ga mabuƙata. Gefe ɗaya kuma wata irin soyayyar ɗan shi ce ke shiga lungu da saƙo na zuciyar shi. Ranar suna yaro ya ci suna Hisham. Bayan sati ɗaya da sunan Abdulrahman ya kwashi mai jego tare da ɗan suka nufi Sokoto. A can ya bar su ya koma wajen aikin shi da niyyar in ta gama wanka zai je ya dawo da su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.